Labari na 95: Rabon mutum baya wuce shi.
Labarin Waziri Ibn Hubaira labari ne da yake kunshe da darussa masu yawa da muke buƙatar sanin su a rayuwa. Ibn Hubaira a lokacin da yake matashi ya tafi neman ilimi daga garinsu na Khurasan kamar yadda tsararrakinsa suke yi a wancan lokaci. Babbar cibiyar ilimi kuwa a zamaninsa ita ce birnin Bagadaza. Wannan labari da muke yi yana da kusan shekaru 900 kenan. Ya ce, a lokacin da na je Bagadaza ban san kowa a garin ba sai majalisan karatu, domin su suka kawo ni. Na ɗauki hayar wani ɗaki, sannan na shiga wata 'yar harka ta ƙwadago inda nake samun abinci. Nakan raba abin da na samu kashi uku, sai in aika wa mahaifina kashi ɗaya, in biya kuɗin haya da kashi ɗaya, sauran kuma in ci abinci don in ji ƙwarin gwiwar zuwa karatu a majalisai daban-daban na malamai. A kwana a tashi harkar da nake yi ta samu tasgaro, sai na daina samun kuɗin da zan aika wa mahaifina. Na biya haya ma daga baya suka gagara, kai abinci ma sai da ya fara yi mini ƙanshin ɗan goma. Aka ci rashin sa'a kuma mai masauki na bashi da wata alaƙa da harkar ilimi, balle ya san matsayina na ɗalibin ilimi ya sassauta mani. Da aka cika wata 3 ban bashi kuɗin ɗaki ba, sai ya kira ni cikin hanzari ya ɗebar mani kwana 3, idan ban biya ba zai kore ni. Ya ƙara da cewa, ka sani wannan gida ba na ajiyan marasa aikin yi ne ba. Ibn Hubaira ya ce, sai na shiga wata irin damuwa maras misaltuwa. Na zagaya a rana ta farko ban samu komai ba. Na je ma'aikatar tara haraji ko akwai aikin da za su sa ni, suka ce babu. Rana ta biyu na zagaye gari ban samu ba. Rana ta uku bayan na gaji da yawatawa babu abin da Allah ya haɗa ni da shi, sai na zo daidai wata matacciyan gida don in yada zango in ɗan sarara. Da na dafa ƙofar sai ta buɗe, na sallama, sai ga wani tsoho gajiyayye maras lafiya. Da ya ganni sai ya yi ajiyar zuciya, ya roƙe ni in taimake shi da 'ya'yan inabi ya sa ga bakinsa. Na ce masa an gama. Nan take na tafi kasuwar gwari, na nemi mai inabi, na sayi awo na dirhami 1, na cire rigata, na bayar jingina a kansa. Na tafi ina sauri don kada in tarar da rai ya yi halinsa. Ya ci wannan abinci da yake buƙata, sai ya yi mani godiya. Sannan ya nuna mani wani wuri a cikin gidansa, ya ce, ka tona wannan wuri za ka samu dukiya mai yawa. Na kuwa samu wata jaka, babu abin da ke cikinta sai tsabar kuɗi na zinare da azurfa. Sai dattijon nan ya kada baki ya ce min, rabonka ne ɗana, babu wanda yake da haƙƙi gare ta, na baka ita halak malak, amma zan baka labarinta. Na kasa kunne ina saurare. Ya ce, ni ɗan kasuwa ne, ina da aboki da muke tafiya da shi har ƙasar Sindi da kuma Indiya. Mukan sayo tufafin alfarma mu sayar da su ga manya-manyan mutane. Amma a wancan lokaci ɓarayi sun addabi 'yan kasuwa matuƙa. Wata rana muka sauka a wani waje, sai na ce ma abokina, kawo kuɗinka in haɗa da nawa in ɓoye mana su don kada 'yan fashi su mana afki. A wannan dare kuwa cikin ikon Allah sai ɓarayi suka kawo mana farmaki, suka karkashe mutane, suka ƙwace kuɗaɗensu. Ina cikin wanda Allah ya magyaɗar rogo suka tsira da rayukansu. Amma ko da aka wayi gari, abokina ya yi ko sama ko ƙasa, ba shi a cikin matattu kuma ba shi a cikin waɗanda suka tsira. Yau shekara 20 kenan ban sake jin labarinsa ba. Amma na ɗauko kuɗin namu daga inda na ajiye su, na cire nawa, na sayi wannan gida, waɗannan kuma da ka ɗauko nasa ne. Ban san yadda za a yi a gan shi ba, don haka na mallaka maka su. Idan na mutu ka taimaka ka yi mani sutura, ka nemi mutane ku kai ni makwancina. Ba da wata doguwar tazara ba, dattijon na ya furta kalmar shahada, sannan ya ce gagarinku. Da na samu muka kammala jana'izarsa, sai na ɗauko jakar kuɗina ina cike da farin ciki. Na shiga wannan gida a talaka, amma na fito babban mawadaci. Ina ta saƙe-saƙe a zuciyata kan yadda zan yi da waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Ban manta da mai inabi ba, na je na karɓi rigata, na biya shi kuɗinsa. Bayan haka na yanke shawarar zan tsallaka ruwa in je ɓangaren ƙoramar Dijla don in girka sabuwar rayuwa a can. Na samu ƙananan jiragen ruwa da yawa, sai na zaɓi in hau wani jirgi da na ga alamar mai shi mabuƙaci ne, da zummar idan na daidaita a cikin jirginsa ni in kyautata masa. Abin da ya bani mamaki shine da na ɗauko kuɗin zan kyautata masa, sai ya fashe da kuka ya ce, ka riƙe kuɗinka kawai ɗan uwana, ni ba mabuƙaci ba ne, halin duniya ne kawai, amma ni babban attajiri ne. Na ce, to ya aka yi kake wannan sana'a a haka, kuma na ganka kamar a cikin halin buƙata? Sai ya ce, ai ina baka labarin baya ne samari. Tun shekaru 20 da suka wuce, wani abokin kasuwanci na azzalumi ya yaudare ni. Muna zuwa ƙasar Sindi da Indiya muna fanso tufafin alfarma muna saida wa manyan mutane. Wata rana kawai sai ya yaudare ni, ya karɓi kuɗina da sunan zai ɓoye mana su, sannan ya gayyato 'yan fashi suka tarwatsa mu.
Tun da na samu na kuɓuta da raina, ban ƙara jin ɗuriyarsa ba. Jin wannan labari nasa ya sa duk duniya ta yi mani kunci. Na hakikance shi ne mai wannan jakar kuɗi da take hannuna. In hannunta masa kayansa ne ko dai halaliyata ne, tunda wancan dattijo ya mallaka min, ko kuma in raba biyu in bashi rabi? Zuciyata tana ta saƙe-saƙe, shaiɗan kuma yana ta son ya ingiza ni ga halaka. Allah ya taimake ni na rinjayi zuciyata, na nemi tsarin Allah daga shaiɗan, sannan na miƙa masa jakar na ce, "Duba ka gani, taka ce." Bai yarda ba sai da na bashi labarin wancan tsoho da ya hannunta mani ita, sannan ya dubi jakar da kyau ya sake fashewa da kuka. Ya ce, "O zato zunubi, Allah jikan abokina, shekaru 20 kenan babu ranar da bani ɗebe masa albarka." Sannan na roƙe shi ya yafe mani kuɗin inabi da na ɗauka daga ciki. Ya ce babu komai, ya zaro wasu kuɗaɗe daga ciki ya bani. Na ce ba zan karɓa ba, ya mayar da abinsa cikin jaka, bai san irin halin da nake ciki ba. Tafiyar da na yi niyyar yi dai ba ta yiwu ba. Ala tilas na dawo Bagadaza. Duniya ta sake koma mani dulum. Ina cikin yawatawa sai na haɗu da wasu askarawa guda biyu daga ofishin tara haraji, suka tsayar da ni, sai gabana ya yanke ya faɗi. Na ce shi kenan za su kama ni akan kuɗin hayar ɗakina. Sai suka ce mani, "Ba kai ne Ibn Hubaira ba?" Na ce, "Ni ɗin ne." Suka ce, "Ai kuwa ana neman ka a ofis ɗinmu, domin kuwa akwai wani ma'aikaci da Allah ya yi wa cikawa, aka ce daman ka zo neman aiki baka samu ba, yanzu sai ka je ka cike gurbinsa." A nan ne na yi ajiyar zuciya, ko ba komai ina da buƙatar in samu abin da zan ci. Zuwa na ke da wuya kuwa aka nuna mani aikin da zan yi, aka kawo mani somantaɓin albashin wata ɗaya. Da wannan albashi ne na biya kuɗin hayar ɗakina na wata 3, sannan na sayi kayan abinci na ci gaba da rayuwa. Kaji yadda na soma, kuma a cikin wannan aiki Allah ya yi mani ɗaukaka. Yau ni ne wazirin daular musulunci gaba ɗaya. Darussa: Mahaƙurci mawadaci. Gaskiya matakin nasara, wanda ya tsara gaskiya Allah zai taimake shi. Duniya juyi ce, yadda arziki ba shi dawwama haka ma talauci. Zato zunubi ne, kada ka zargi ɗan uwanka ga abin da baka da tabbaci a kansa. Riƙe amana, Allah zai isar maka da ita ko bayan ranka.